Shin me yake wakana ne tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasashenmu na Afirka, musamman ma ƙasashen AES? Akwai wani muhimmin abu da yake wakana wanda ya kamata mutane su yi lissafi su kuma diba cikin tsanaki akan abin da yake wakana a ƙarƙashin ƙasa, wanda mutane da dama hankalinsu bai kawo wurin ba. A 'yan kwanakin baya, idan ba ku mance ba, shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya yi ziyara ta musamman zuwa ƙasar Rasha, inda ya gana da shugaban tsawon lokaci, inda kuma ya samu tarbiyya na musamman daga shi shugaban da kuma tawagar gwamnatin ta ƙasar Rasha. Ya gudanar da ziyara ta aiki tsawon kwanaki a birnin na Moscow, kuma akwai abubuwa da dama wanda suka faru a wurin wanda ya kamata mai duba da kuma na yanzu. Bayan ziyarce-ziyarce masu tarin ma'ana da muhimmanci da shugabanni na ƙasashen AES suka yi a 'yan kwanakin baya zuwa ƙasar Rasha, inda suke ƙulla alaƙa ta musamman ko kuma ƙarin ƙarfin alaƙa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shugaban ƙasar Rasha da kanshi ya ƙara, wato ya bayyana cewa kula da alaƙa da ƙasashen AES, wato ƙasashen mu na yankin Sahel, abu ne wanda shi da kanshi yake fuskanta ko kuma shi yake kula da wannan ɓangaren. Wannan yake nuni da cewa yana, wato alaƙar tana da muhimmanci sosai da sosai, wanda kamar yadda kuka gani, shugaban ƙasar na Rasha da kanshi ya bayyana cewa akwai alaƙa mai ƙarfi kuma babu abin da zai iya rusa wannan alaƙar sai dai ta ƙarfafu. Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya gana da shi takwaran nashi, wato Vladimir Putin, a 'yan kwanakin da suka gabata, inda aka cimma matsaya sosai da sosai akan wasu muhimman abubuwa, wanda maganar da ake muku a halin yanzu tana an rantaba hannu akan yarjejeniyar samar da ma'aikata ta nukiliya a ƙasar Burkina Faso kamar yadda aka yi 'yan kwanakin da suka gabata. Abin da ya rage a yanzu kawai shine a fara faɗaɗa aiki ko kuma a sanya yarjejeniya da wa'adi na lokacin da za a fara aiki da kuma a ƙaddamar da inda za a fara aikin, shine abin da ya rage. Kuma makamancin wannan yana gaba da faruwa a ƙasar Mali. Bayan ziyarar da Kaftin Ibrahim Traore ya kai a yanzu, wato kacokam shugaban ƙasa, wato shugaban ƙasashe na AES, General Assimi Goita, yana birnin Moscow, wato yana can yana gudanar da ziyara ta musamman a ƙasar ta Rasha. Mutane da dama suna alakanta wannan ziyara da wani muhimmin abu wanda ya shafi harkokin tsaro tsakanin ɓangarorin guda biyu. Idan ba ku mance ba, kafin tafiyar shugaban ƙasar na Mali da kuma shugaban ƙasashen AES da kwana ɗaya, ya gana da manya-manyan jami'ai na tsaro na ƙasashen AES wanda aka gudanar a fadar shi a ƙasar Mali, inda daga bisani kuma ya tafiya, wanda a yau ya sauka birnin Moscow lami lafiya da kuma tawagar shi ta musamman wadda ya sauka da ita ƙasar ta Rasha. Shin menene abin da ya kamata mu diba a wannan wuri? Akwai abu mai muhimmanci wanda kamar yadda kuka sani akwai yarjejeniya ta tsaro tsakanin ƙasashen AES da kuma ƙasar Rasha, kuma kowa ya ga yadda wasu abubuwa suke faruwa a 'yan kwanakin nan a cikin ƙasashen namu na AES, kuma akwai yarjejeniya ta sayan manya-manyan makamai. Idan ba ku mance ba, akwai tawaga ta ƙasashen AES wadda take gudanar da aiki ba dare ba rana a iyakokin ƙasashen wannan, wanda suke gudanar da operation, wato a Hausance sintiri na musamman tsakankanin su. Mutane da dama suna alakanta wannan ziyara da samo manya-manyan kayan aiki ko kuma kayan makamai na yaƙi na zamani wanda za a ringa yaƙar 'yan ta'adda ba dare ba rana a wannan iyakokin. Wannan shine babban dalilin da ya sanya, ko kuma shine dalilin da ake tunani shugaban ƙasar na Mali Assimi Goita ya kai wannan ziyara ta musamman, kuma ana kyautata zaton wannan ziyara abin da zai biyo baya shine jigila na sababbin kayayyaki, kama daga makamai, motoci ko kuma jirage wanda ƙasashen za su iya saiwa daga ƙasar ta Rasha bisa yarjejeniya ta dindindin wanda yake akwai ɓangarorin guda biyu. Wannan shine muhimmin abu wanda ya kamata mu fahimta. Idan muka yi diba a ɓangare guda kuma, tabbatar da alaƙa ta kasuwanci, wanda ministocin harkokin waje sun gudanar da wata ziyara ita ma tasu a 'yan kwanakin da suka gabata a birnin na Moscow, wato a ƙasar ta Rasha, inda suka cimma yarjejeniya da manya-manyan 'yan kasuwa na ƙasar Rasha akan yadda za a haɓaka harkokin kasuwanci tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kenan kun ga wannan muhimmin abu ne, kuma yana da kyau duk shugabannin su ringa zuwa, wato ana gyaggyara abin da ya kamata a gyara da kuma sabunta abubuwan da ya kamata a sabunta a wannan kyakkyawar alaƙa ta ƙasashenmu da ƙasar Rasha. A ƙasashen duniya a halin yanzu, ba shakka ƙasar Rasha ita ce ƙasa wadda ya kamata ƙasashen AES ba muhimmanci sosai, duba da yadda take da, wato duba da yadda take da alƙibla wadda ba ta da cutarwa ko kaɗan ga al'ummar ƙasashen AES da kuma mulki na shugabanni. Wato za a iya cewa akwai dangantaka mai kyau wanda kuma babu wata cutarwa a wannan alaƙa. Shine muhimmin dalilin da ya sanya ƙasashen suka ba da ƙarfi akan alaƙar su da ƙasar Rasha saɓanin wasu ƙasashe, duk da cewa akwai makamanciyar wannan alaƙar tsakanin su da ƙasar China. Sai dai ƙasar China akwai matsaloli da dama wanda ake fuskanta, har zuwa yanzu ba a samu cimma matsalolin ba 100%, sai dai ana nan ana aiki ba dare ba rana domin a ga an tabbatar da alaƙa ta kyautatu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Me kuka fahimta a cikin al'amarin?